Jami'ar Batta, ga mu ga masu sauraro lokacin da suke jiran su ji me za mu zo da shi. Ke kuma ta ɓangaren ki, wani guzuri kika dan jin masu sauraro su ji yau a duniyar labari, a gida ne, a waje ne, mu ji menene muke da shi, abin da za mu gaya masu sauraro daidai da fahimtar mu. Na'am.
To, masu sauraro, ta'aziyyar dai bata ƙare ba da kuma jajantawa juna. An yi kwanaki kusan 2 kenan da wannan tashin hankali Ibtila'i da ya faru a unguwar Ciranci.
na ibtila'i da ya faru. Kwarai da gaske.
Unguwar Ciranci Ɗorayi da ke nan Kano. Ibtila'i na kisan baiwa Allah da rana tsaka.
da 'ya'yanta shida Kwarai da gaske.
Mutum bakwai rigis.
Subhanallah.
Wannan al'amari al'amari ne wanda yake ya girmama matuƙa, kuma ya sanya tsoro da tintintini da nazari a zukatan al'ummar jihar Kano da ma waɗanda suke bibiyar al'amuran da yake faruwa a Kano da kuma sauran wurare. Da farko dai, Arewa Rediyo da wannan shiri na Mu Tattauna na idar da saƙon ta'aziyya zuwa ga shi mai gidan wannan mata Binta da kuma 'ya'yanta. Allah Ubangiji ya haƙurƙurtar da zuciyarsa, ya ba shi dangana, ya kuma ba shi haƙuri na jure wannan tashin hankali.
na jure wannan Jarabawa ce daga Allah.
Jarabawa ce daga Allah. Kuma Allah Ubangiji kar ya sake maimaita mana irin wannan tashin hankali.
Ko'ina.
Sannan kuma dole ne a idar da saƙon jinjina ga al'ummar unguwar da wannan al'amari ya faru.
Sun samu kansu cikin tashin hankali.
Bayan tashin hankalin da suka gani muraran ɗinsa.
Da rana tsaka.
Gangan ko da suka yi, suka haɗa kai, suka tsaya kai da fata na ganin duk abin da ya kai ya komo an yi shi, suna nan suka ba da gudunmawa na lokacinsu, na tunaninsu, dukiya da jikunansu. Sannan suka taimakawa jami'an tsaro wajen bin kadin al'amarin da ya faru.
Gaskiya ne.
Har aka kai ga kamo waɗanda ake ƙarfafa zargi a kansu.
Su uku.
Na cewar su ne suka aikata wannan ta'annati. Gaskiya abin a jinjinawa al'umma ne.
Kwarai da gaske.
Sun yi ƙoƙari, mutanen unguwar Ciranci sun yi ƙoƙari, sun ba da gudunmawa. Allah kuma ya sa irin hakan ta ɗore a cikin al'umma.
Duk da ba a fatan irin hakan ta sake faruwa.
Ba a fatan wancan amma Abin da ake fata shine duba naka, duba abin da makocinka yake ciki, jajanta masa, ba shi gudunmawa lokacin da ya fi buƙata, ba shi ɗauki, ba shi kafaɗar jingina sanda yake buƙatar.
Eh, lallashi da tausayi.
Lallashi da tausayi.
Kwarai da gaske. Kuma kin san abin da ya sa ma farkon wannan maudu'in da ban ɗauko maganar kisan gillar waɗannan wa bayan Allah guda bakwai, saboda na san zai ɗauki lokaci, za mu kalle shi a matsayin ɗaya daga cikin maudu'in mu.
Gaskiya ne.
Saboda akwai abubuwa na darasi da za a koya, saboda in kika duba shi mahaifin waɗannan yara kuma mijin wannan uwa tasu, masoyinmu ne, masoyin wannan shirin ne na Mu Tattauna, shi Alhaji Haruna Bashir, dan unguwar Kofar Nasara. Alhaji Haruna Bashir shine mahaifinsu. Akwai Malam Liman, abokinsa, limamin Kano Prison, wanda muka yi magana da shi da safe. Ya ce, "Baba Bashi, mu da muke abokan bawan Allah nan, tashin hankali da tension ɗin da muka shiga," ya ce, dan dai shi kawai abin ya shafe shi kai tsaye, ya ce amma halin da muka ga shi Haruna Bashir, ya ce abu ne wanda mu muka zubar da hawaye. Ya ce a yanzu da nake maka maganan nan, daidai dab da zan shiga program ɗin Kanun Jaridu na Guarantee Radio da misalin ƙarfe 8:30 na safe, ina cikin mota ya bugo, ya ce halin da muka samu kanmu a ciki, ya ce tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin abin da ya girgiza ni ba kamar abin da ya shafi Malam Alhaji Haruna Bashir ba. Ya ce ai wato kusan shi bai ma san a inda yake ba. Ya ce ko maganar da nake maka, kwana muka yi a tsaye a kan shi.
Muna lallasarsa, muna nuna masa kaddara ce, muna nuna masa Allah baya sabon aiki, muna nuna masa waɗanda ya rasa ba su da wata hanya wadda za su koma ga Allah face wannan hanyar da aka yi musu kisan gilla. Ya ce saboda Musulunci ba karamar rahama ba ce ga musulmi. Duk abin da ya same ka, sai ka ce ka yadda, ka yi imani, kana da ikilasi, ka yi yaƙini, ba wani mahaluki a duniya da zai iya canja maka kaddararka. Ya ce abin da muka, ya ce yanzu maganan ma da muke, mun raba shi da cikin jama'a, killace yake a wani guri da muka kai shi domin ya samu nutsuwa.
Gaskiya dai.
Da misalin ƙarfe 8:30 na safe, daidai wannan lokaci Malam Liman yake mun bayani. Kuma idan kika duba wannan abu da ya faru, ni dai tun da nake a duniyar Kano da nake cikinta, a iya zaman da na yi shekara da shekaru, ban taɓa ganin ibtila'in da ya tayarwa da mutane hankali kamar na waɗannan yara da ita mahaifiyar wannan yara.
Kai jama'a.
Kuma duk wanda zuciyarsa take da rauni tana kusa zai zubar da hawaye ko da baya da alaka da su. Kuma idan aka duba irin yadda aka yi, wato dastardly nature, hanyar da aka ba aka rasa su, aka raba su da rayukansu, tsabagen rashin imani da duk wani abu da yake da alaka da rashin tausayi, waɗanda suka ake zargi sun aikata wannan abu sun nuna shi. Kuma in aka tsaya aka duba, za ki ga kamar yadda kika ce, al'ummar unguwa da waɗanda suka nuna damuwarsu da yadda suka fito, matansu da mazansu, kai ka ce unguwar Carancin nan tashi za ta yi a shekaran jiya lokacin da abun ya faru da ranar Allah. Kuma wani abu da ya faru wanda kuma na daga tuta ga hukumomin 'yan sanda na jihar Kano, wanda mai girma gwamna shi da kanshi ya yaba wa kwamishinan 'yan sanda da jami'ansa saboda ƙoƙarin da suka yi na ɗaukar matakin gaggawa na ƙoƙarin bincike na nan take na yadda aka bi musabbabin yadda aka aikata wannan ta'asa, da sakamako da aka samu, da nasarar da aka samu wajen zakulo waɗannan waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Kuma abin da ya bani mamaki, yake bani tsoro, na kan duba makoma ta gaba shine an wayi gari DJ yau ƙananan yara masu ƙananan shekaru su suke aikata ta'addanci. Ɗaya ɗan shekara 21, ɗaya ɗan shekara 23, wani ɗan shekara 40, su zo su aikata irin wannan ta'asa a daidai lokacin da ake ciki. Ka raba mutum da 'ya'yansa, ka raba mutum da mai ɗakinsa, ba ƙaramin matsala ba ce. 'Yan sanda na Kano Police Command a ƙarƙashin jagorancin CP Bakori da mataimakin shi da sauran crack detectives team ɗin waɗanda suka yi launching ɗin investigation, ko manhunt ma zan ce, ba ma investigation ba, ko duka bin wajen bincike da zakulo waɗanda ake zargin sun aikata wannan laifi, babban al'amari ne wanda dole ne ka sara musu, ka yaba hukumar 'yan sanda, ka yaba wa CP Bakori kanshi, ka yaba wa Deputy Commissioner of Police, ka yaba wa crack detective teams ɗin da suka yi wannan aiki. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma ya tuna mun kullum maganar da nake na kan ce mu yau a duniya, aikin ɗan sanda a Najeriya, in dai ƙwarewa ce da gudanar da aiki, in an so su, 'yan sandan Najeriya ko FBI ka kai suka haɗa su da FBI ko MI5 na Burtaniya, ba za ka ji kunya ba wajen gudanar da aiki. Shi yasa kullum muke kira ga hukumomi na ƙasa a gwamnatance su tallafi 'yan sanda, su tallafi 'yan sanda, a ba su incentive, a ba su duk wani goyon baya, a tabbatar da welfare ɗinsu, a ba su kayan aiki na zamani, wanda kuma duk ya rasa ransa a lokacin da yake gudanar da aikinsa a line of duty, a taimake shi, a taimaki iyalinsa, a ba shi haƙoƙinsa. Wannan abubuwa da kullum nake faɗa domin a samu gyara ne, zai sa musu wata kana'a da kishin ƙasa da azama wajen gudanar da aiki. Sai zuwa na abin da ya faru da abin da Commissioner of Police, wanda shi ya leading ɗin wannan team ɗin, ya jagoranci wannan binciken da zakulo waɗannan yara, to duk duniya dole ne ka ba masa, dole ne ka ba wa command ɗin. An yi ƙoƙari a cikin sa'o'i da bisu 48 su faro wannan abu, sun cancanci yabo. Don haka to ko da yaushe kullum abin da muke magana, 'yan sanda suna da muhimmanci a ƙasa. Kuma babu wani ma'aikaci a duniya, ba wai Najeriya ba, ba dai Ingila kake faɗa ba, ba Amurka ba, ba manyan ƙasashe irin su Germany ba, kai har irin su Rasha ɗin da sauran ƙasashe na Europe da America da duk wani yanki na duniya, ba ma'aikacin ɗamara mai riƙe da makami wanda ya kai daraja aikin ɗan sanda. Shi yau in ka ce aikin custom, ko ka ce immigration, ko ka ce correctional center, ko ka ce menene, duk wasu paramilitary agencies, ɗan sanda yana da ruwa akan duk abin da ya shafi karya doka da aikata laifuka. Shi yana da blanket influence, wato yana da wani tasiri na gabaki ɗaya.
Ba za ka iya yage shi daga wani tsari ka ce ba aikin shi bane. In as much as mutukar ya shafi aikin tabbatar da doka da oda da magance matsaloli irin na aikata laifuka, to dan sanda yana da ruwa a ciki. Taimakon su da ƙara musu ƙarfi zai saka natija a cikin tafiyar aikinsu da wani ma mai ƙaramin laifi ba zai riƙa tunanin ba, a in ma na yi dan sanda kuɗi kaɗan ne zan miƙa masa ya bar in wuce. To in ana so a kauce da irin waɗannan abubuwan, a ɗauki matakan da za a ƙara musu ƙarfi. Su kuma aka dawo ɓangaren matasa, akwai jan aiki a gaban hukumomin mu jije. Duk abin da kike ganin yana kawo irin wannan aikata abin na rashin imani, shan miyagun ƙwayoyi, shine ummul abaisu, shine haddasana. Na sha faɗa a cikin wannan shirin, na ce duk wani ƙoƙari da za a yi domin a kauda laifi daga cikin al'umma, idan ba a kauda ƙwaya daga cikin al'umma ba, to jami'an tsaro za su daɗe suna shan wahala da fuskantar ƙalubale. In ba wanda ya sha ƙwaya ba, wane ne zai wa mutum bakwai kisan gilla? Ai ni gani nake ko raguna bakwai aka kada maka lokaci ɗaya, mai su ya ce yanka in ci, kin ga dai halak ne. To gaskiyar magana, sai ka kalli wukar, sai ka kalli kanka a lokaci guda, da tsawon can, da tsawon can, yanka. Kuma in kika dubi brutal nature, hanya ta azaba ta rashin imani wadda aka bi. Zama da na ga clips ɗin bidiyon ƙananan yaran DJ, sai da na zubar da hawaye, saboda duk mai raunin zuciya da tausayi idan ya kalli yanayin da aka kashe waɗannan al'umma, abu ne. Kin san akwai wani abu guda a nan Kano da ya taɓa faruwa, ina so in tuna miki, shekaru kusan 10, fiye da 10 da suka wuce. Akwai ɗan kasuwa a nan Kano, Alhaji Garba Shanono. Alhaji Garba Shanono, Allah ya jarabe shi da wani ibtila'i da na daɗe ni ban ma taɓa gani wanda Allah ya jarabe shi da ibtila'i irin na Alhaji Garba. Kuma na daɗe ban ga mutumin da ya tawakkali yadda Allah yake irin tawakkalin da Alhaji Garba Shanono ne lokacin da wannan tragedy din ya same shi. Jaridu duk mun buga labarin. Sai da ya kasance an tafi biki, ko ina jin ko gaisuwa ce ko dubiya ne a ƙauyensa a can Shanono. Aka yi mota guda ta matansa da iyalinsa da jikokinsa da 'ya'yan jikokinsa. Da aka yi haɗarin motar, wani taho mu gama ne ina ganin a hanyar Gwarzo da aka yi, sai da ya kai ya kawo, Alhaji Garba Shanono ya rasa mutane 16 waɗanda aka jera masa a gabansa, aka yi musu sallah, aka kai su makabarta. To amma shi wannan wancan haɗari ne kuma an saba ana yi, kaji an ce an yi haɗari, mutum 30, mutum 40, mutum 50 sun mutu, ba abin mamaki ba ne ba. Amma wannan na Alhaji Haruna Bashir Ƙofar Nasarawa ya zama unique, ya zama na daban, saboda kisan gilla ne.
Na ga wani faifan bidiyo da ake masa 'yan tambayoyi cewar ya ya ji game da wannan abin ya faru.
Shi Haruna Bashir?
Eh, shi mahaifin waɗannan yara.
Eh, ƙwarai da gaske. Ita wannan marigayya.
Marigayya.
Alhaji Haruna Bashir kenan.
In ka kalle shi, na farko dai wasu za su yi tunanin, to wata irin tsatsuba ce su 'yan jarida na menene za a gallabi mutum
a cikin wannan halin da yake ciki.
To aikin ne ya zo da haka.
Eh, kuma haka tsarin yake.
Aikin ne ya zo da haka.
Na'am.
Amma dai yana da kyau ɗin wani lokacin a ɗan dinga ɗan Tsahirta.
tsahirta. Kwarai da gaske, saboda pain, saboda zafin, saboda wato ni na ma
Abin ba a cewa kuma idan ka kalle shi, da na kalli fuskarsa, na kalli yadda yake sarrafa kalamansa, kai ka san wannan yana fama da abubuwa da yawa.
Kwarai da trauma ce, psychological trauma.
Ai wato ita wannan psychological trauma, wato damuwa
ta ruhi.
Ta shiga matsalar tunani, damuwa ta tunani.
Na ta'ajibin da ya samu kanshi.
Abu ne wanda yakan ɗauki shekaru yana bibiyar mutum kafin mutum ya dawo.
Har ka koma ga Allah ma, in kika faɗa haka baki laifi ba, har ka koma ga Allah kuma.
Gaskiya bawan Allah ne yana cikin
Kwarai da gaskiya, shine na gaya miki abinda ɗaya daga cikin wato kusan aminansa wanda ya gaya mini, Malam Liman na Kano Prison da safe. Kuma idan kika duba yau al'ummar mu akwai
Shin ko kuna da masaniyar markaɗe na da sinadarai da suke taimakawa ɗan adam, musamman wanda ya samu aiki?
Barkamu da dawowa daga sashen mu na talla. Yanzu kuma za mu ɗora cikin tattaunawa da muke kan wannan batu na ibtila'i da ya auku a nan jihar Kano.
To kin ga idan aka duba abin da ido na tsanaki, yau a ƙasar nan babu waɗanda suka jefa mu cikin masifa da ibtila'i irin wannan Illa manya-manyan fataken miyagun ƙwayoyi daga ƙasashe na duniya ba ƙaramin illa ba ce ba, saboda ƙwaya tana lalata al'umma. Yanzu idan kika duba kuma, za ki ga yara matasa waɗanda suke jajayen sawunsu. Kuma yanzu shan ƙwaya ba ga maza ba, ba ga 'yan mata ba, ba ga mata ba, kai hatta a gidajen matan aure akwai waɗanda suke zuba ƙwayoyi a kwalla suke safara saboyi. Kuma wasu abubuwa ne waɗanda za ki ga ƙwayoyin nan da ake shigowa da su Najeriya, consignment ɗin na wato kusan wannan kayan gabaki ɗaya, faggon ƙwayoyin da ake shigowa da su, za ki ga landing suke a arewacin Najeriya, a northern Najeriya. Idan kika duba a northern Najeriya ma, za ki ga yawanci a arewa maso yamma. In kika duba jihohin Kaduna, kika duba Kano, kika duba Jigawa, kika duba Sokoto, kika duba Zamfara, kika duba Katsina, kika duba Kebbi, ai lokuta da yawa an fitar da ƙididdiga ta yadda ake samun excessive consumption of drugs. Abinda ake nufi, yadda ake wato kusan shan ƙwayoyin fiye da kima a arewacin Najeriya. Wannan wani abin takaici ne gaskiyar magana. Jan aikin da yake kan gwamnati, duk yadda za a yi a kashe maciji, idan an kashe shi ba tabbatar da an sare kansa ba, macijin nan bai mutu ba. Ba wai diloli ƙanana waɗanda suke sara ba, ba ga wanda ake kaiwa cikin unguwa ba, da diloli da suke bin yara suna raba musu, suna saida musu a ɓoye, ba ga gidan matan aure ba a wasu unguwoyin da ake aje irin waɗannan ƙwayoyin da ake sha ba, ba ga a bariki ba inda 'yan kwalta suke ta mu'ammali da irin waɗannan miyagun ƙwayoyin. A'a, in daga inda suke shigowa ba a maganin shigowa su cikin ƙasar nan ba, ba za mu daina samun kansu. Duk wani ƙoƙari da jami'an tsaro za su yi su daƙile maganar zai cimma tura, matuƙar waɗanda suke kawo kayan nan daga ƙasashe na duniya ba su daina muguwar ta'adan nan ba. In dai ƙwayar za ta shigo, to za ta illata al'umma. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Kuma idan aka tsaya aka duba, wasu abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce an yi su. In an yi su, a ɗauki mataki waɗanda mataki ne wanda za a ɗauka, sannan an ɗauka ɗin ya zamanto an yi abin da ya kamata a yi. Don gaskiyar magana, ya kamata ko dokokin ƙasar nan ne a yi musu gyara, a amending ɗinsu yadda zai ba da wani mummunan hukunci, draconian penalty, wato wani hukunci mai tsaurin gaske ga duk wanda aka samu yana ta'ammali da ƙwayoyin nan, daga masu kawo shi cikin ƙasa, da waɗanda suke dilolin shi ne a cikin gida, da retailers ɗin da suke siye su rarraba a cikin unguwa, su ba matasa su saida musu, su shiga cikin wani yanayi wanda in kika ga yadda ake duba social media, ki dubo wasu yara ɗazu da ina flipping a social media na ga hotunan su. Wallahi DJ, da na ga fuskokin yaran nan, su ma ana parading ɗinsu a headquarter 'yan sanda ta Bompai. Kiyawa yana musu tambaya akan abubuwan da suke aikatawa na daba. Da na kalli idan ɗaya yaron, wallahi sai da na tsorata, na ce wai mutum ne yake kallo na irin yadda nake kallon shi.
Kiriku suna.
Kiriku ɗin ga. To wannan babban wani abu ne wanda yake dole in dai ana so effort ɗin jami'an tsaro wajen tabbatar da an magance aikata manyan laifuffuka bai riƙa cimma tura ba, to dole fa sai gwamnati ta tashi tsaye kan cewa duk wanda yake harka, duk wanda yake da sana'a shigo da miyagun ƙwayoyi, in an kama shi a ƙasar nan a doro irin na doka da hujjar tabbatar da aikata laifinsa bisa ga hujjojin doka, to gaskiyar magana bai kamata a mai sako-sako ba. A kafa kyakkyawan misalin da duk mai sha'awar ya kuɗi da fataucin ƙwayoyi ya ji baya sha'awa. In dai ba a datse matsalar daga inda take faruwa ba, from the grassroots, to gaskiyar magana ƙoƙarin da hukumomin suke lokuta da yawa ba za mu gan shi ba, saboda su suna tufka, daga baya wani yana kwance musu. Dole ne da hukumomin 'yan sanda da dukkan waɗansu jami'ai na tsaro masu riƙe da makami da dukkan da kuma ma'aikatan NDLEA, duk da suna ƙoƙari. Mun sha faɗa a cikin shirin nan irin ƙoƙarin da suke, zaki ji an ce sun yi impounding ɗin drugs, muggan ƙwayoyi da suka kai billions of naira. Mun sha faɗa kuma mun yaba musu. To amma abin da za a yi, waɗanda suke aikata laifuffukan nan ya kamata a ɗauki wani mataki, saboda su waɗanda suke aikata laifuffukan nan, DJ, da suke kallon su gani suke kamar su invincible ne.
To
kamar ba za a iya maganin su a yadda suka ɗauki wannan sana'a tasu.
Kasan dama wani lokaci sai an yi wa bawa wani rankwashi.
Eh, sannan ya san.
Kamar na ƙozo.
Eh, a lalle na Hausa irin tamu ce, kin yi ƙoƙari.
Yake dawowa hayyacinsa. Wataƙila wannan dama ce gare mu da za mu kalli kanmu A matsayin al'umma, al'ummar musulmi, al'ummar Hausawa, waɗanda muke da kyakkyawan tarihi na yadda tsarin addini da al'ada ya shimfiɗa mana tsarin rayuwa.
Da tarbiyyarsa. Kwarai da gaske.
Wannan matsala da ta faru, abubuwa ne guda biyu zuwa na uku. Na farko, kallon ita kanta matsala a matsayin gundarin al'amari mai zaman kansa. Na biyu, idan wannan ita ce matsala, misali, kamar yadda ka ce salsalatta shine ta'ammali da miyagun To idan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ita ce take sababta mana waɗannan matsaloli na masifu da bala'u da tashe-tashen hankula, rashin kwanciyar hankali, kashe-kashe, harkar daba, ƙwace, gasu nan.
Kwarai da gaske, ƙwarai. matsaloli, rashin kwanciyar hankali, Kwarai da gaske.
To menene rigakafin matsalar? Matsalar gata a tsakiya ko ita ce sunanta matsalar miyagun ƙwayoyi, ta'ammali da su, safararsu.
Kwarai da gaske.
Ko to a gefenta, yaya ya kamata al'umma da su da gwamnati su kalli rigakafin wannan matsalar kar ta auku, kar ta zo? A hannu ɗaya kenan. Sannan na biyu, ɗaya hannun kuma sai a ga to menene maganin matsalar in ta faru? Haka ne?
Haka ne.
Zancen a tsaya ɓata lokaci kan faɗin cewar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi matsala ce, wannan daga baya ne.
Eh, kuma an sha yi, an sha faɗa.
Kullum ma yi ake.
Kwarai da gaske.
To don haka sai a tafi kai tsaye a kalli menene ya kamata mutane su yi a matsayin rigakafi. La'alla akwai waɗanda wannan matsalar bata shafe su ba kai tsaye, suke ganin bata shafe su ba kai tsaye, bata zo musu gida ba. Zuri'arsu ko haularsu ko 'ya'yansu, Allah ya yi musu liɗifi, Wannan jarabawar bata kai gare su ba.
Ya keɓe su. Kwarai da gaske.
To menene matakin rigakafin da ya kamata su yi, su ɗauka kar ta zo musu? Sannan kuma waɗanda suka samu kansu a cikin wannan ibtila'i ko jarabawa ta rayuwa da iyalai ko a cikin dangi ko a cikin 'ya'ya, an jarabtu da ita wannan matsala ta shaye-shaye ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko harkar rashin kirki, rashin da'a, to ya za su yi su magance ta? In an yi wannan, watakila za a samu sauƙi. Kaga kamar abin da kake cewa na cewar gwamnati dole ta yi duk mai yiwuwa na ganin cewar ta shawo kan matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da safararsu da Amma misali, ai kaga kafin gwamnati, institution na jama'a yana farowa ne daga gida.
Kwarai da gaske, gabaki ɗaya. Kwarai da saboda tarbiyya. Kwarai da wajen iyaye ke.
Gina tubalin al'umma yana farowa ne daga gida.
Kwarai, wajen iyaye ke.
Wajen iya. Yanzu misali, waɗannan da ake ƙarfafa zargi a kansu, ake cewa su ake zargi da aikata wannan ta'annati, idan ka ji su kaf ɗinsu musulmai ne.
Kwarai da gaske, ƙwarai
Kuma kaf ɗinsu sunan Hausawa ne da su.
Kwarai da gaske, kuma harshen sa Hausa.
Kuma kaf ɗinsu 'yan Kano ne, daga ɗan Sabuwar Gandu sai ɗan cikin gari, na manta sunan unguwar.
Eh, ni ma na ji sunan unguwar, na manta ta, ƙwarai da gaske.
Gabaki ɗayansu 'yan Kano ne.
Ƙwaryar Kanan nan dai.
Da wanda yake daga cikin Badala da wanda yake cikin can wajen Badala, duk Kuma in ka bi yanzu ba tare da shan wata wahala ba, in kai taku ɗaya, biyu, uku, zaka gano gidansu, zaka gano iyayensu, zaka gano 'yan uwansu.
duk Kano duka ce, ƙwarai. da kakanninsu. Kwarai da gaske, kowa nasu.
Suna da tushe, suna da asali.
Kwarai da gaske.
To ya aka yi aka samu kai a haka? Ita ce magana.
Wato kuma na farko dai, idan muka tsaya muka duba, tunda mun ce institutional problem, wasu abubuwa ne da suke da alaka da tushen yadda abin yake faruwa. Na farko dai, wanda yake da nauyin tabbatar da tarbiyya sunan iyaye. Daga lokacin da ka haifi ɗa, kiwon ɗan yana hannunka. Kuma abubuwa ne za ki ga akwai wanda in ka je ka ga irin yadda iyaye suke tafiyar da 'ya'yansu, Abin zai baka sha'awa. Wasu iyayen ma za ki ga duk wani aboki da suke mu'amala da ɗanka, sai kai ƙoƙari ka san ko su waye ne. Duk inda ɗanka yake zuwa, sai ka san ina yake zuwa, saboda ɗaya daga cikin abin da yake ɓata 'ya'yan wasu a cikin al'umma, wani yana ba ɗansa tarbiyya ɗin 100%, amma daga lokacin da ya tafi wajen kasuwancin shi, daga lokacin da ya tafi ofis na aikin shi, inda ya rabu da gida hasila ya dawo, to wannan control ɗin da yake da shi baya da tabbas. Saboda su dai ba wanda suke zama da 'ya'ya su iyaye mata. Akwai kuma iyaye mata masu discipline, wanda na ga har sun fi iyaye maza sanya idanu a kan Masu zafi, wanda suke yi da gaske.
Masu zafi ba?
Yaro in zai fita, baranta na yaya mata ma, za ki ga akwai wadda tun daga safe har zuwa dare ba za ki ga kafarta a ƙofar gida ba. Amma a wayi gari an kai wani zamani da za ka ga yarka da daddare Ta zama bera, kai kanka baka san inda take ba.
ta zama bera.
Wani ma za ki ga saboda lalacewa da bacewar zuciya, in gidan a hannun macen yake, in rikon gidan da welfare din gida a hannun matar kai yake, to kuma ta fuska yaya mata, in baka yi wasa ba kai wasa, to za ka rasa control a ciki. Akwai wanda zai zo ya kalli yarsa suna zance da saurayi yadda ya haifa a ƙofar gidansa, ya ce, "Ke, in kun gama kawai ki turo kyauran nan ki samu na sakata." Wai uba ne yake faɗa haka. Ba zai bincike ma mutu wai shi irin wannan zaman da ake ya ake yin shi, a yi shi yau, a yi shi a gobe, a yi shi a jibi. Sai ka ga yarinya ta je gidan saurayi, saurayi ya je gidan yarinya, ya taho da yarinyar, ta riko shi, suna tafiya kafaɗa da kafaɗa, suna lausaya, suna rangwada, wai su masu soyayya.
Ka ce ganyen bedi.
Sai ka ce ganyen bedi. Allah muke albarka. Ya zamanto kuma kai uban har ma ta kai ta kawo, wai yarka ma baka san ina take zuwa ba, wurin wani saurayi take zuwa, wace unguwa take zuwa, ina ake fita da ita. Wani lokaci ma idan abokinka ya kawo maka ziyara, kuna zaune abinci a ƙofar gida, tana zuwa ta je yawon ta, baka san gantalin da ta je ba, ina ta je, wajen wani saurayi ta je, da ta je me aka yi, ina aka je da ita. Sai kawai ka fara shi mata albarka a gaban abokinka, ka ce, "Kaga wannan yarinya, yau in ba dan ita ba da yanzu na bar garin nan saboda tsananin wahalar da nake fuskanta da talauci. Dan abincin gidan nan ma sai dai mu ga an kawo mana shi, ban san ma inda ake siye ba." Yarka kake faɗar haka. Ba ta siye, ba ta sayarwa, ba ta aiki, ba aikin fari ba na baki, ta kwalliya, duk wani kaya da za a yi a sa na zamani, na anko, na wane ne, ba kai kake ɗinka ba, ba mahaifiyarta ba. Namiji zai hijacking ɗinta, shi zai mata waɗannan abubuwan. Ai ka san cewa duk inda aka ce ka rasa haƙƙinka na responsibility, to in dai akwai wani wanda yake ma Sauke ɗawainiya.
sauke ɗawainiya. Ta iyali ba.
Ta iyali. In dai har wani ne zaka dogara da sunan saurayin yarka zai wa yarka wani abu, to gaskiyar magana son zuciya bacin ta ne. To haka su ma ga 'ya'ya maza, saboda su 'ya'ya maza su dama ai suna da freedom fiye da 'ya'ya mata, babu inda zaka iya tare su. To wasu irin ibtila'in da suke fuskanta, lalata tarbiyyar 'ya'yansu, kuma daga 'ya'yan marasa tarbiyya take tasowa. Kai kayi naka, kayi iya bakin kokarinka, amma saboda wani abin da ake cewa environmental influence, wani tasiri na zamantakewa da yake faruwa, sai kaga kai abin da baka sani ba, ɗanka ɗabi'ar da baka san shi da ita ba, kamar tsatsagowar ruwa ne da kaɗan kaɗan, sai ka riƙa ganin waɗansu baƙin abubuwa suna ta faruwa, waɗanda in baka sa idanu ba sai su kai jallin da kuma ko ka sa idanun ba za ka iya controlling ɗinsu ba. Waɗannan wasu abubuwa ne da yawa da yake damun mu a cikin al'umma.
Amma kuma akwai wani abu, watakila ban sani ba ko ni kaɗai ce nake wannan kallon. Iyaye na yanzu ba sa dagewa kan addu'a kamar yadda na ga iyaye na da suna yi.
bibiya Kwarai da gaske, ƙwarai ko.
Iyaye na da kaco kusan zaka iya cewa kacokan ɗin rayuwarsu tun daga haihuwar ɗa. Addu'a iya addu'a, ana wa yaro addu'a, a bashi rubutu, a bashi tofi, ana bin su da addu'a.
Ji an yi mana.
Amma na yanzu kawai mu da auren da haihuwar kawai muka sani.
Eh, bayan wannan kuma akwai wani abu guda ɗaya da na gama
Sai fafutukar kawai a kai yaro makaranta.
Eh, na ga wani abu da malamai suke ijma'i da yawa kuma suna nusarwa a kai. Sukan ce iyaye mata su guji ɗabi'ar tun ɗanka yana ƙarami, ɗan ƙanƙanin laifi.
Ɗanka yaro ba?
Ɗanka yaro ka riƙa shegen nan, tsinannen yaron nan, wannan yaron banza. Na ji Malam Umar Sani Fagge akwai lokacin da ya ɗauki dogon lokaci yana ta'aliki akan aibata 'ya'ya. Ya ce da kun san irin haɗarin da kuke fuskanta wajen yi wa ɗanku baki da lafazi mara kyau, Saboda shi ita uwa mace bakinta yadda kika san yankan wuka ne ga ɗanta.
Sosai.
Ya ce kuna aikata kuskure amma ba ku sani Ki ce Allah ya shirye shi.
ba. Ta yi masa addu'a. Ya zama mutumin kirki.
Ya tsaye, amma kin yadda.
Amfana, al'umma ki ta amfana.
Eh, al'umma ki ta amfana.
An biye wa zuciya, an aibata ɗa, ya dame ki, ya damu
Ya gallabi al'umma.
Ya kuma gallabi al'umma.
Ya zama alƙato. Kin ga yanzu wani abu da ya faru jiya a saukar karatun makarantar Hassan al-Basri da na ce. Bayan din na gama jawabi, na kalli yara mata da suka sauke Alkur'ani mai girma da mahaddata sun fi mazan yawa.
Sosai.
Kuma yadda muke wa ilimin addini riƙon sakainar kashi, mu abin da muka fi yarda da shi wai a ce ɗanka yayi boko shine adon duniya a gurinka. Eh, adon duniya ne. Duk matakin da ka kai a karatu irin na zamani, ba ce neman ilimi ba daidai ba ne ba, halal ne kowane iri ne. Amma fifita neman ilimin sanin Allah da addinin Allah da dukkan wasu dokoki na bin Ubangiji, ai yafi kowane irin ilimi. Idan ilimin neman addini ya ratsa 'ya'yanmu, yana cikin tarbiyyar da zaka saka ɗanka a makaranta ka bashi ilimi na addini, ya san ƙauli, ya san ba'adi, ya san in ya haka Allah baya so, yana fushi da mai aikata wannan laifi. To duk inda aka ce ilimin addini da sanin Allah da dokokin Allah ya yawaita a cikin al'umma fiye da ilimin zamani, to dole ne al'umma za ta gyaru. Kuma duk wani wanda zai aikata laifi, idan ya dubi fushin Allah da za a ce in kayi kaza ba za ka wanye da duniya da lahira ba, Allah zai karɓe ka a cikin fushi.
Ka san wannan magana da kake faɗa.
Eh, ta ilimi.
Ta ilimi. Nakan ɗan samu ɗan turjiya daga karɓar ta ba, ban yadda da ita ba. Amma misali idan ka duba ka gani ba shi a lokacin ku ai ilimi bai yawaita ba, da na addinin da na boko misali, amma akwai tarbiyya, akwai da'a da ake kissimawa a cikin rayuwar yara. Mutum sai ka ga ilimin da yake da shi na addini bai fi na alwala da sallah da tsarki.
Eh, amma kuma tarbiyyarsa.
Amma tarbiyyarsa tana nan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ilimin bokon da yake da shi bai fi na ya rubuta sunansa, ya san yadda zai sa hannu Ya sa hannu in an ce wani abu an kawo takarda da zai hannu ba, sai ɗan yes da no.
ko ya karanta wasiƙa ko ya rubuta, eh.
Amma za ka ga mutum ya taso tun yana yaro, gashi nan aƙili, cikakken mutum, ya girma ya zama abin alfahari ga iyalinsa, iyayensa, iyalinsa, ga al'ummarsa. To amma yanzu ga ilimin addinin nan lafiya lau, kusan a rediyo ma in kana bin karatu a rediyo za ka iya sauke Ishmawi.
Kwarai da gaske.
Ga ilimin bokon nan, mutum har sai i zama jikan Mungo Park, amma kuma sai ka ga in ka ga wani ya yi wani abin, sai ka ga da shi da fanko duk ɗaya.
Kare ba zai ci ba. Kuma kin sa wannan lokaci
da ashe ilimi na yanzu da ake ta fafutuka, ake ta godon cewar a bawa yara ilimi, a bawa yara ilimi, ana mantawa da wancan tushe na gina yara, da assasa musu tubali na tarbiyya a gida, babu shi.
Eh, kuma kin san abin da ya faru da kike faɗa a lokaci irin na baya. A yau an waye gari, idan kika dubi ɗabi'ar iyaye irin na baya ɗin ma, yau a duniyar san abin duniya mun saki wasu abubuwa na kyautata alaƙa a tsakanin zamantakewar mu, wanda a da ba haka ba ne ba. Yanzu a da za ka yi baƙo zai zo gidanka, za ka ba shi tuwon gidanka, za ka ba shi furar gidanka, za ka ba shi makwanci, saboda zamantakewa da kyautatawa tsakanin al'umma ta yi ƙarfi. Sannan kuma za ki ga agola a cikin gida, mace ta zo da ɗa na wani daga wani gida, kaga kuma mai gidan ya riƙe shi fiye da 'ya'yansa. Wani ma baka in yarinya ce har ta kai lokacin munzalin aurenta ba za ka iya gane babanta na gaskiya ba, saboda zumunci da ya kana da wannan zamantakewa da iyayen da suka nuna.
To yanzu babu shi. To
yanzu babu shi, saboda san abin duniya, kowa yau kansa
A san abin duniyar an ji zamanin da ba zai yi daidai da na yanzu ba. Abin da ya fice ya fice, sai dai a kwatanta ko. To shikenan, tunda an tafi a wani ƙauli muke na kowa kansa isa.
Kowa kansa ya sani.
To shikenan, a kowa kansa ya sani, kowa ya kyautatawa kansa gwargwadon yadda zai samu kwanciyar hankali da nutsuwar cewar shi in shi kadai aka bashi rayu lafiya.
Kuma kin san da akwai wani abu guda ɗaya da ya taimaki al'ummar mu a ƙasar Hausa. Akwai wata karin magana da Bahaushe ke cewa ɗa na kowa ne, A wancan lokaci iyayenmu sun ɗauki haka.
Bawa sai mai shi.
Ke akwai kakanmu, Allah ya ji kansa, lokacin muna ƙanana akwai mata da ya aura waɗanda suka zo da 'ya'ya agola a gidan. Har yanzu ba zan manta ba, kin san memory ɗin yaro yana da wuya ya manta. An sha zuwa ya dawo daga cin kasuwar ƙauye, ya tadda an ɗauko daro an zuba tuwo, tuwo na dare da ake ci. Yaran nan kuma yawancinsu agololin nan wanda muka zauna da su, 'ya'yan mata ne da suka zo daga wani gida. Za a zuba abinci, in suka gama cin abincin nan, idan abincin nan ya rage, kakanmu, na tuna ina da tunanina, zai ce kada ku zuba wa waɗannan yaran sabon tuwo, su ci wannan ɗin wanda ya rage, in sun ƙare a zuba. Wanda agolan ya fara ci ya ce ka ci, kuma kai ne ɗan gidan. Yanzu in zaki samu irin wannan abin da ya shuɗe a duniyar yanzu, ɗan ɗan uwanka ma da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ba za ka yi mai haka ba, balantana agola wanda wata mata ta zo da shi gidanku. Ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ƴaƴanku da suke tsakani, kin ga dai za ki ga da ɗan uwanka da kai da shi kuna uwa ɗaya uba ɗaya, ƴaƴanku ba ɗaya bane ba?
Ɗaya ne.
To amma akwai wanda saboda tsabar discrimination
An shigo sai a ce in kun zo zauna a ƙar.
Eh, in an shigo Eh, zauna a ƙar.
Ka kawo mun kujera.
Eh, karka eh.
Ka kawo mun kujera.
Waye zai faɗi wannan? Kini babban mata ne na zamani, ai mutanen naku ne. To saboda haka in kika tsaya kika duba, za ki ga akwai abubuwa da yawa na values na zaman rayuwa wanda a da aka riƙe shi. Kuma da in kika duba iyaye kansu, za ki ga an ce da an ce miki wannan gidan manyan mutane ne a ƙasar Hausa a da ba wai ana nufin waɗanda suke da dukiya ba, sun tara tarin dukiya da bankuna da kuɗaɗe da gidaje da estate irin yanzu ake tunƙaho da su, kowa yana gudun ya da kanan wani wajen nuna wa duniya cewa shi ya fi wani. A ba irin su ba. Wannan iyayen wanda in ya ce eh, eh, in ya ce a'a, a'a, in ya ce haka ne, haka ne.
Kalam wahid ba.
Kalam wahid. In ka zo neman ƴaƴayensu da zummar aure, ka gamu da iyaye waɗanda suka isa da gidansa saboda gidan manya ne, ba gidan masu kuɗi ba. Duk yadda aka aura daga gidan, dama ta samu cikakkiyar tarbiyya. In ta je gida za ta gwada tarbiyyar akan 'ya'yan da za su haifa da mijinta. Tarbiyya ta gida ta biyo ta, ta biya 'ya'yanta, ta bi jikokinta. A da ɗin shi yasa aka samu rangwamen matsala. Sannan kuma ɗaya daga cikin abubuwan da duk ba su kawo mana irin waɗannan matsalolin ba, kin san talauci da rashin aikin yi shi ma yakan kai ga matasa a zamanance su riƙa aikata ta'addanci. A wancan lokaci tsarin shugabanni na adalci da suka yi da gaskiya da riƙon amana ba irin shi ake yanzu ba. Yanzu ina adalci, ina riƙon amana? Za ki ga lokacin siyasa an wayi gari wani ɗan siyasa ya taho da convoy yana campaign, motoci da suka wuce da masu waƙe-waƙe da masu bushe-bushe, motoci na ƙarshe wanda za su biyo bayan convoy ɗin, sai ki ga mota cike da matasa da gariyo da barandami da takobi da adaba barbara da duk wani makamin da ko giwa ka yanka da shi baka yi mata adalci ba. Za a zo a baka kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Wannan ƙwayoyin da muke magana sharan su, to ƙwayoyin za a sha. To wanda ya sha irin wannan ƙwayoyin, idan ka je ka gitta gaban wani wanda yake goyon baya, ba sai dai a yi ba ka yi ba. Waɗannan wasu abubuwa ne wanda idan za mu kalle su with conventional logic, in dai ta fuskar duba abin a fikira irin ta tunanin tabbatar da gaskiya da kuma faɗar gaskiya, duk sai an kalli irin wannan. Yanzu yau misali a wayi gari an kaɗa kuge na siyasa, 'yan siyasa sun taho masu neman mukamai irin na ofis, an zo za a tafi kamfe. Nuna mun wanda zai taho da gungun ayarin matasan da ba zai iya bugun ƙirji ya ce mun bai ga ko sanda wani ya daga ba. Wallahi yana da wuya, ba za ka iya nuna ba. In aka zo ana kamfen ɗin kuma, za ki ga lokacin da aka ce lokutan zaɓen mu ya karatu, za ka ji duk irin kashedi da hukumomin jami'an tsaro suke. Galibi lokuta da yawa ma za a je a sanya hannu na memorandum of understanding tsakanin political actors ɗin, 'yan siyasan da abokan tafiyarsu, banda makami, banda ba matasa riƙe da makami, duk a yadda ai signing a gaban commissioner of police. Duk a ce an yadda da irin waɗannan abubuwan. Gobe ana busa usur ɗin campaign, yadda kika san makeran makamai ake zuwa a ɗauko makaman, dama suna nan a gari ana tsorata mutane da makaman nan. Da an samu rival clash, wani ɗan siyasar shi ma ya taho da tawagarsa, sun zo sun yi kicibis da wanda ya tafi da tawagar tasa, da wuya ba a yi wasu maganganun da za a zubar da jinin ɗan adam akan titi ba. Duk waɗannan factors ɗin fa sai an kalle su. Kuma influence na drugs ya taka rawa, saboda za ka ga a gaban mutane ka ga mutum ya ɗaga shalle shi wani shaka, a gaban mutane ka ga mutum ya ɗaga ganja, ana ce mata wiwi, ka ga mutum yana sha.
Kaga mutum yana codeine da wane ne da sauransu. Zaka ga abubuwa da yawa na shaye-shayen irin waɗannan abubuwa. To ya za ka yi tunani wanda yake cikin wannan condition ɗin, da ba a ƙirƙiri wani yanayi da ya bashi wannan dama ba, da bai fito a cikin yanayin da ya aikata wannan abun ba? Duk waɗannan abubuwan fa a points of consideration, in ana son gaskiya sai an duba su, ya za a yi a magance. Amma yanzu yau a kada kujen zaɓe mu ga ɗan siyasa mai farin jini da wanda yake neman ya karɓa cikin al'umma, ya taho kamfen, yana bi guri-guri domin ya tabbatar da niyyarsa na ga cewa ko ya ci ko ya koma in aka yake. Ba mu ga wani ya ɗaga kara, ba ma sanda ba, da sunan yana a cikin tawaga. To gaskiyar magana sai mu ce al'umma mu ta gyaru, amma na kai lokacin jefa ƙuri'ar ma ba a tsira ba. Dama lokuta uku ne muke saka kanmu cikin tsoro: da lokacin gabanin zaɓe, da lokacin zaɓe, da bayan an gama zaɓe. Rumfunan zaɓen ake zuwa da matasa waɗanda suka sha, suka shawo, suka bugu da makamai, su kori masu jefa ƙuri'a, a ɗauki akwatin gaba ki ɗaya, a kori malaman zaɓen su sha da takonsu. Wanda kuma zai je ya irin wannan abin, in ka tsaya baka yi ta ranka ba, shi zai nemi ran naka. To amma influence ne drugs, wato in mun koma mun dawo, kwayan nan tana da tasiri. Dole gwamnati sai an tsaya an duba, ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma wani abu da nake so in kalla a batutuwan abin da muka tattauna DJ, yanayin tsarin yadda ake gudanar da hukunci. Mutum ne zai aikata laifi, ya raba wani da ran shi, an tafi duk wani tsari na legal process, an yanke masa hukunci, an same shi liable, ya aikata laifin nan a doron dokokin shari'a, an tabbatar da babu wani sofa ne na cewa ya yi abin da na cewa bai da laifi, an tabbatar incontrovertible evidence da suke cewa lauyoyi da masu shari'a, hujjoji na yankan shakku. A gama a yanke maka hukunci, ka an zarge ka da culpable homicide, ka yi kisan kai kuma na gangan, deliberate, amma da an je sai a ce final signatory din shine gwamnan jihar ka. A kai ka gidan kurkuku kana jiran a yanke maka hukunci on death row, waɗanda suke jira a yi musu haƙƙi. Gwamnan kila saboda wasu dalilai ko na siyasar ma zan ce, a ki sanya hannu, ba a kashe ka ba. Wata rana a wayi gari, in tafiya ta yi tafiya, an daɗe da tunaninka, sai a zo wajen amfani da prerogative of mercy da ake yi wa mutane afuwa a ƙarƙashin damar da gwamnoni suke samu, sai ki ji an ce ga wani ƙasur gumi wanda yake jiran mutuwa, an ce an sallame shi. To ya za a yi a cikin al'umma a kakkaba irin wannan ta'adar mutukar akwai irin wannan yanayi? Yanzu idan kika je across dukkan wani correctional center a Najeriya, Gidajen ajiya da gyaran hali, dole tije za ki samu irin waɗannan mutanen da kotuna, wani tun daga kotu har zuwa Supreme Court, kotun koli, an yanke masa hukunci, amma gwamnan jihar sa bai aiwata ba, bai rattaba hannu ba an gabatar da wannan hukunci.
gidajen ajiya da gyaran hali. Me yake kawo ito irin wannan?
Ta dalilin da nake faɗa.
Jan kafa.
Eh, jan kafar. Ai wato za ki ga cewa tunda demokradiya ake yanzu, idan mulkin soja ne aka ce an yanke maka hukuncin kisa, ba wani hesitation, sojan
Can kawai za a kai ka bakin kasuwa.
Eh, a rataye mutum ba, eh, a aika ka gallows.
A halba wa mutum kunama shi.
Eh, a halba mutum.
Ashe kuma za mu dura. Kasan ɗazu muke zancen rabe-raben inda ita wannan matsala take. Ita matsalar rigakafinta da kuma maganinta. Muna bi muna cuɗa su gabaki ɗaya. Amma zai yi kyau mu ɗauki kowane fanni mu ga yadda Abin yake, ko za a samu kyawun fahimta, abubuwan su fito fili.
abin yake.
Magana ta gaskiya, dole ne waɗannan abubuwa su tafi asusu uku, ganin yadda ruɗin zamani yake tafiya.
Kwarai da gaske.
Abubuwan sun yi wa kowa yawa, sun yi wa iyalai yawa, sun yi wa al'umma yawa, sun yi wa gwamnati yawa.
Haka yake.
To amma ita gaskiya an ce
Ɗaci ne da ita.
Ko guda ɗaya ce.
Kuma eh, ko ka abin
ko dai ka yi ka ji daɗi, ko ka bari.
Kuma daga kinta Kwarai da gaske.
sai ɓata. Matsalar batun rigakafi, yadda za a yi a magance a ko irin waɗannan matsaloli ko kuma faɗawa cikin irin wannan jarabawa, shine abin da ya kamata mu dawo da hankalinmu jiki, al'umma ta dawo da hankalinta jiki. Ta yaya za a yi a yi rigakafi bayan ga matsala tana faruwa? Misali, wannan dai Batu na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba a ga ranar barinsa ba.
Gaskiyan magana, kwarai da gaske.
Siyar da su ko shan su ba a ga ranar barinsa ba.
Kwarai da gaske.
Amma Allah muke kyautatawa zato, shine almudabbirul umuri, zai iya canza kowane yanayi.
Kwarai da gaske.
Misali, al'ummatai suna ganin abubuwan da ke faruwa, iyalai suna ganin abubuwan da ke faruwa daga cikin gida a cikin tsakanin iyalansu da kuma unguwanninsu. Wani irin mataki za su ɗaukar wa kansu don kare yaɗo da wannan matsala take a cikin gida tukunna?
To wannan Wannan wata tambaya ce wadda ya kamata mu kalle ta kuma da idon basira. Yanzu duk unguwar da kika sani a garin nan, duk waɗanda suka hana mutane zaman lafiya dole an san su, ko an san kuma ko yayin su waye. Amma tsarin yadda muke tafiyar da sauyin ɗabi'unmu ya canja saboda ya san ‘ya'ya ya yi mana yawa. Akwai wanda yanzu in ka ga ɗansa yana taɓara, kana masa hukunci, yana dawowa daga kasuwa, kai na abokin faɗan shi: "Don me za ka zo ɗana haka kawai? To ɗanka ne."
An kwazzabar.
Eh, an kwazzabar, an tsane shi. Wa ya haifan min ɗan? Ko haka ake yi? Kai ayi wa ɗanka haka? Sai ka ji irin husky voice ɗin nan, mutum ya buɗe murya.
A buɗe makogaro.
Ya buɗe makogaro nake so in ce, Allah muke albarka, yana ta kilo wai shi an taɓa ɗansa. To in muka koma da ne magana ɗansu, akwai wanda idan ɗansa yana taɓara a daɗin da ya zo, sai aka ce ɗazu da yaron nan aka rasa wanda zai mai magana, sai ce ba waɗanda suke kusa da wurin. Tambayar da zai yi ke, a'a, da malam wani.
Dan me sai an jira shi?
Eh, da alhaji wani, dan Su wane yanzu suna gurin aka yi?
Dan me ma aka gaya mai?
An ce suna gurin aka yi, ba wanda ya magana. To waɗannan sai sun zama abokan gabarsa, sun nuna masa ƙiyayya.
Tunda ba su gyara nasu.
Tunda ba su gyara nasu ba.
Ba su taya shi gyara masa nasa.
Ba su taya shi gyara nashi ba. To kuma tun daga irin wannan lokacin da ake samun irin wannan abun, an yi wani kwamishinan 'yan sanda a Kano, mutumin Zaria, ba zazzagi ne, ba zan manta ba. Mun je ana parading ɗin waɗanda ake zargi a police headquarters na Bompai. Muna tsaye yake cewa, kun ga irin wannan matsalolin da muke faɗa, akwai munafunci a tsakanin zamantakewar mu, mu kan mu Hausawa, Bahaushe ne. Ya ce za ka ga ga gidanka, ga na makocinka, ga wani ya gallabi al'umma, wai gudun kada a ce ka ɓata ɗan wani, ba za ka iya magana ba, ko a tare a ɗauki mataki na yadda za a gano bakin zaren wannan matsala. Yanzu ko wannan abun na concept na community policing da office ɗin IG ya kirkiro daga nan headquarter, na cewa a zo a taimaki jami'an tsaro, ba fa wai ko a ina bane zaka iya tunanin wai jami'in tsaro zai iya magance maka matsala. Su nawa ne?
Su nawa ne?
Ko kai ka tunanin wani ne zai sauko daga Eh, su nawa ne?
Su nawa ne? Ku nawa ne?
Ku nawa ne?
Yanzu misali, ko wannan abin da ya faru a unguwar Ciranci, inda mutane za su yi hankali su gani da wannan abin ya faru, wannan tashin hankalin ya faru, ai ba gaba ɗaya shelkwatar rundunar 'yan sanda ce ta taru ta kawo ɗauki.
Eh, ta Ba ita bace, ƙwarai da gaske.
Gabaki ɗaya jami'an da suke wurin zaka iya irga su a tafin hannu.
Eh, ƙwarai da gaske. Amma da taimakon al'umma, saboda ƙwarai da gaske ƙwarai da gaske.
Yawan al'umma shi ya sa Yawan al'ummar da suka kawo ɗauki, suka kawo agaji, shi ya sa aka samu sauƙi na kamo bakin zaren ita kanta
Cikin gaggawa kuma aka taimaki. Shi yasa kullum abin da ake faɗa, a taimaki hukumomin 'yan sanda domin a ba su irin taimako. Ai kin ga galibi za ki ga kullum za su riƙa cewa idan kun ga wata matsala ku ba mu hotline, ga hotline ɗinmu na katta kwana wanda za ku same mu domin ku taimaka mana. Yanzu misali ana matsala a yanzu ranar Asabar, akwai wani abokin aikinmu da yake bani labari yau da safe, ya ce a jiya ne, ina ganin jiya ne Lahadi, jiya ne Lahadi ko, ya ce yana zaune ya je bikin wani dan uwansa ɗaurin aure, ya ga tawagar 'yan daba, yara ƙanana
La ilaha illallah.
sun taho kawai da makamai, abin da zai baka tsoro. Ya ce a lokacin da suka taho ɗin nan, ana tafiya a je a dawo, sai labari suka ji cewa an kashe mutum biyu, wasu an musu raunuka, sun samu raunuka suna asibiti. To idan jami'in tsaro sun samu irin waɗannan labarin, sun garzaya, misali sun tafi Rimin Keɓe, sai aka ce misali a wata unguwa kuma mai nisa an samu barkewar irin waɗannan matsalolin, a waccan ma an sami at the same time, to gida nawa jami'an tsaron nan za su rabu? Su ma an kai musu adalci, dole ka kalli wannan ɗin.
Ayyukan, kamar yadda kika faɗa, sun yi musu yawa.
Al'ummar Kano mai mutum
miliyan kusan 20 ko?
Fun miliyan 10, misali ba mu ce fun miliyan 10. Su jami'ai wanda gabaki ɗayansu Ba su fi 'yan dubbannai ba.
su nawa ne? Kai tunani.
Kai tunanin cewar za a zo a warware matsalar kowa da kowa a lokacin.
Ai dole sai al'umma sun taimakekeniya tsakanin al'umma ya zama wajibi.
To kuma me muke gudu ne har ta saka muka bar ita wannan shi wannan ƙoƙari na kasancewa mai duba lamarin abokin zamanka, mai duba lamarin makocinka? Me muke gudu? Karkari mutum i fito ice, "Ai dan me kai mun kaza?" Karkarinta mutum ice, "Kar ka ƙara taɓa min ɗa," ko "Kar ka ƙara tsawatar
Ni ka daina wa ɗana faɗa.
Misali, karkarinta kenan. Amma idan ta kwaɓe kwaɓar ta ruwa, in ka dakata ta tasa shi, wataƙila soye-soyen zuciyarsa ce ta sa yake gani a baibai.
To ya za a
Don ka biye masa ya ci gaba da gani a baibai ɗin, kai ma ka zo ka bi shi ka ci gaba da gani a baibai, to duk sai mu zama duk hagunguntattun al'umma ne wanda duk kallon mu a baibai muke. Amma da za mu shanye, misali, ai ba wanda yake so a taɓa nasa.
Babu, babu kwata
Ba wanda baya son ɗansa. Ba zai yiwu ka ce kana kallo ɗanka ko su na daɗin, ai dan dai ba su faɗa ba ne, ba wai ba sa jin ciwo ba ne in an daki ɗansu.
Eh, ƙwarai da gaske, amma kana son ɗan naka.
Ya kana da kara ce yasa suka ɓoye, suka haɗe.
Eh, suka ka kina ka.
Suka ga cewar gara ka kau da ido ka ƙina ka.
Duniya ta so ka ta so shi. Idan a gyara.
Don a gyara maka shi, a hora maka shi, ya zama abin koyi, abin alfahari.
Kai ma ka ji daɗi.
Maimakon ka nuna masa tsantsagwarin soyayya, ya zo kuma ya fanɗare.
Kai ma ya faskare ka.
Dame ka, idama al'umma.
Kwarai da gaske. Sannan kuma akwai wata rawa da mata suke takawa wadda ya kamata su canja taku. Za ki ga wani idan ya fita ya tafi neman abinci a wajen kasuwancin shi ko aiki, aka wayi gari makoci ko mai wucewa a hanya ya tsawata wa ɗan, ko wata rigima ake tsakanin yara, ya raba, ya kalli mai gaskiya, ya yi hukunci ko da akan su baki ɗaya. An rugu an zo an gaya mata tana cikin gida, sai ta ce, "Bari mai gidan ya dawo, dama ni wani ya tsana ɗana." Tsakanin ka ita fa da take cikin gida, ba gani ce ba.
Wai Allah, ina jin ka gaba.
Yana zuwa za ta ce, "Ina so ka shiga tsakanin 'ya'yana da wani ko ɗana da wani. Yaron nan ba mu san abin da ya masa ba a duniya, baya so ya gan shi." Shi ya gaya miki baya so ya gan ɗan naki?
Gilla wasu ma baya so.
Eh, girma wasu ma Ni in ba za ka ɗau mataki ba, to ni zan iya wanke kafata in je in samu wannan mutumin.
baya so ya.
Kin ji fa wani rufa a gidan shi.
Kuma tana mata aure.
Kuma tana mata aure.
Kuma shi mai gidan, shi kan gidan, shi yana tsaye yana kallo.
Eh, kuma yana tsaye. Ta ce, "Na gaya maka ne dan kada a wayi gari in ka fita kasuwa."
To tsoronta ike?
Ya sa tsoro ne mana, ya sake taba mun da, sai dai ka ji na je mun yi rigima da wani.
A tsaya, kamar ya tsoronta ike?
A to in ba tsoro kace ba, ai daga lokacin da ta faɗa sai ka ce mata, "Ban yadda irin wannan abun ya faru ba. In kuma kika sake kika ƙetare iyakar igiyar aure na, kika je kika faɗa da wani ko abokinsa ko makocinsa," ya ce, "zan nuna miki ne namiji ne."
Misali, to i tsorace ta, to a dake dai ba zai daku ba ko?
A ba duka.
Ko iya
A'a, ai akwai wani abu, DJ, bari mu zo mu faɗi gaskiya. Ai su a'a, ina zuwa.
To ai Nake so mu yi shi dalla.
Bari mu yi dalla dalla din. Ai akwai matar da gabaki ɗaya ta shanye mijin sai abin da ta yi da shi. Ai galibi gidan da ake samun irin wannan, duk inda aka ce mace ita ce take da control a gida, ko za a ce mace ita ce take kawo abin da za a ci a gida, duk wasu abubuwa na yaran ka kai baka sani ba, sai dai kaga ana yi. To duk inda aka samu namiji ya sare da yancinsa, haƙoƙin kula da gida na iyali baya hannun ka, ragamar tana hannun matarka, ba za ka taɓa samun control na 'ya'yanka ba, musamman mata. In kare ni yarka ta taso a cikin irin wannan tarbiyya, mutum na ƙarshe da ka cuta wanda zai aure ta. Ko jiya a wajen saukar Hassan Basra, abin da na faɗa kenan. Na kalli waɗannan 'yan mata waɗanda suka sauke Alkur'ani mai girma, na ce, "Jama'a, zan yi wata tambaya a cikin taro. Wane ne mutum na ƙarshe a duniya a yanzu wanda zai amfana da tarbiyyar ilimin addinin Alkur'ani mai girma Da waɗannan 'ya'ya mata suka samu, na kafa hujja da matan, ban kafa da mazan ba. Duk wanda ya ga na je wurin nan jiya ya san abin da nake faɗa. Wannan ya daga hannu ya ce 'ya'yanta, wannan ya daga hannu ya ce wane ne, wani ɗaya ta ga daga hannu ya ce wanda zai aure ta. Na ce kai ka ci jarabawa baba, saboda wanda zai aure ta ɗin nan ai su sai sun haɗu za su haifi 'ya'yan, kuma tarbiyyar da ta samu ita ce za ta bi 'ya'yan gabaki ɗaya. Amma daga lokacin da aka ce wai responsibility na haƙƙinka a matsayinka na uba sai dai ka sa ido ka baiwa mata ragamar riƙon gida, kai ma tana abincin sayarwa a ciki zaka ci, to ina zaka iya samun hanyar da zaka kwabe ta? Ai tsoron na gudun kada ita ma ta yi mi'ara koma baya daga nauyin da take ɗauke maka. Duk wanda yana faruwa a cikin al'umma.
Akwai aiki ja wanda bai zo ba gaskiya, bai kuma wuce ba. Kuma sai an gaya wa kai gaskiya. Yanzu yadda aka yi aka samu kai a cikin wannan layin da mata suka karɓe ragama, suka zama su ne masu iko, masu zartar da hukunci, ko kuma masu matsalan ba sai abin da suka so shi
sai abin da aka so shi za a yi.
Yana gashi nan zai kai mu tashar da na sani.
Eh, ƙwarai da gaske, ya kai wasu ma tuni sun daɗe a tashar.
To kuma idan rigakafi ta gagara, ciwo kaddara ta auku, ya za a yi maganinta?
To irin wannan abubuwa idan suka taso, ai in dai aka bar matsalar daga tushen, ai duk matsalar ita ce barinta daga tushe. In aka yi foundation, kamar gida ne, in kika gina daidai, yanzu akwai gidajen da a Kano aka nuna miki tun ana ce da bature zaki aka gina su.
Sosai.
Sannan kuma waɗanda akwai gidan da yanzu idan ka saye shi ka ce kana so ka ruguje shi ka gina na zamani, ba ginin ba ne wahala, yadda za ka ruguje shi, rodin da aka gina shi ba irin na da ba ne, tubalin da aka gina shi ba irin na da ba ne, DBC din da aka yi ramin aka yi wane ne ba irin na da ba ne, simintin da aka gina shi ba irin na da ba ne ba. To dole ne ka samu wannan gidan ya ɗore. Sai ki samu gida a nan Kano shekara 50, shekara 60, shekara 70 gidan yana nan. Amma in aka ce an gina gida da tubali mai rauni, ba shi kan cewa tubalin toka, to gidan ba zai stand in the test of time ba. Ko ɗan ƙanƙanin lokaci sai ki ji an cewa ya gini ya wuto, ya faɗo, ya ruguje, ya yi ƙasa. Dan ita matsalar idan ba an dawo daga tushe ba, an yi wa abin foundation, to in ta kai matsayin gagara, ya gagari kundila, to gaskiyar magana addu'a ce kawai za ta iya magance shi, babu wata dabara da za ka yi.
To, a nan akwai abubuwa guda biyu. Na farko, maganinta sai an kuma koma baya wajen tsarin assasa tarbiyya.
Kwarai da gaske.
Misali yanzu idan inda takalmin ƙarfe ake amfani da shi da jan ido wajen yin tarbiyya a zamanin baya, misali za ka ga ba duka ba zagi, amma akwai tsare gida.
Kwarai da gaske.
To amma yanzu al'amarin fa ya sha bamban. Mun zama wata irin al'umma, ga mu 'yan zamani,
amma tafiyar kara
iyayen na yanzu misali za ka ga mu ne wanda 'yan da suka haife mu, mu kuma mun zama 'Yan yanzu masu sakakken al'amari.
yan yanzu. Eh, sai yadda muka Kwarai da gaske.
sai wanda ya da gaske. Sai ana cizawa ana hurawa.
Kwarai da gaske.
'Ya'yan yanzu sai ana ciza musu ana hura musu. Zuma ce su.
Sai da wuta.
Sai da wuta.
Kwarai da gaske.
To amma in aka rintsa ido za a samu fa'ida a
Kwarai da gaske, dole sai an zage damtse.
Sannan kuma magana ta ɗaukar hukunci yadda ya dace kan abin da ya zo ya zame maka matsala. Daga cikin gidaje, tsakanin iyalai da kuma al'umma wanda abin ya shafa da kuma ita gwamnati, dole ne sai ana yin hukunci na bugun misali wanda zai zamto yana zama aya ko izina Yanzu misali a da a gida idan aka yi girki, aka ce an yi girki da tsamiya a ciki ko da wasulla a ciki, wadda ta yi girkin ta san adadin menene a cikin miyarta.
ga kowa. Kwarai da gaske, haka ne.
Ran da duk aka zo aka tarar da wani abu ya yi gibi, to ba wanda ya aikata wannan abun ba.
Kuma saura ta shafe ku.
Gaskiya.
Saboda ai bugun misali.
Kwarai da gaske.
To amma yanzu kaga irin wannan hukuncin yanzu ba zai yi ba. To amma sai a ce, "Oh, to shine ka je ka saka min hannu a cikin miya ko za mu gamu." Iyakar zancen kenan.
Magana ta ƙare.
Magana ta ƙare. A abincin rana fa wannan aika aikar, amma a na dare za a zuba masa abinci. Su yara suna da wani abu na musamman, yaran yanzu.
Kwarai da gaske.
Akwai wata ɗabi'a da suke da shi na ya ake cewa?
Me?
Su ƙure maka Su ƙure maka tsammani.
gudu. Eh, ƙwarai da gaske.
Yaran yanzu suna da wannan.
Su ci alwashinka, kalmar da kike so kenan. Ina ji.
Suna da cin alwashi.
Kwarai da gaske.
Kuma cin alwashin yaran yanzu ya fi akan iyayensu mata.
Fiye da maza, ƙwarai da gaske.
Suna yi akan iyayen nasu maza, amma ka san an ce ido wa ka raina.
Wanda nake gani kullum.
Yawwa. To in iyaye ba su yi aiki akan wannan abin na cin alwashin yara ba, wanda shine ike kai yaro gina akan ɗabi'a ta abin da iso shi zai yi, saboda me? Ai ya riga ya gama gane ya ɗabi'a da halayyar mahaifinsa yake ko iyayensa suke.
Kwarai da gaske.
Yadda iyaye suke fara karantar ɗansu, haka ɗa ike karantar Ya san maganar da idan ya yi za ta jawo fushin iyayensa, ya san maganar idan ta yayi za ta kawo tunziri, ya san kallon da idan ya yi ko wani zama ko haka dai, ya sani, shi da kansa ya sani.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Amma wani ɗan da gangan sai ya hau bori saboda kawai iga uwarsa ya za ta yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Saboda kawai ka san akwai wani abu na neman janyo hankali, ya ja attention.
Gaskiya ne.
Wasu 'ya'yan suna da wannan.
Kwarai da gaske.
Kuma daga nan irin waɗannan halaye suke fara.
Eh, in ya ga ruwa ta sha.
In yayi, to ai kullun zai yi ruwa ta
Eh, gwada, ƙwarai da gaske.
Yanzu haka kawai ɗaya ya ci ya ƙoshi, rana ta yi, lokacin baccinsa ne, kawai sai i tsiri kuka.
Na ba gaira ba sama.
Da ba gaira babu dalili. Sai a ɗauko shi a ce, "To taho, ishiru, ishiru, ishiruwa, Ishiruwa ne."
Eh, kaji. Eh, ƙwarai da gaske.
Ai sai a gaya, ka ci abinci ka ƙoshi, bacci kake ji, kwanta kai bacci. Sai a gaya masa abin da kake ji, damuwar wani abu da kake ji ine maka tsunkuli a jiki, bacci ne.
Gaskiya ne.
Kwanta kai bacci.
Haka ne.
In yaƙi baccin ya gagara, sai a hukunta shi. Hukunci ba na duka ba, ba na zagi ba. To nemi guri ka kwanta, kuma kar abin da isa ka tashi daga nan.
Eh, kin ga.
Daga nan gurin in ya kwanta, a jikinsa ma zai gaya masa. Zai kwanta kuma baccin zai zo. Wani tsunkuli ne a cikin jiki ike wani yawo kamar wata matsatsaku.
Eh, kamar wata matsatsaku.
In yaro ya ƙoshi, ka san daga ƙoshi sai bacci.
Kwarai da gaske.
Wani tsunkuli haka.
Ai ko babban ne ya ƙoshi, ko ni yanzu idan na bar air condition nan na ƙoshi, ina ganin sai na nemi wata yar tabarma ko a garejin su man da baka nake ne na kwanta.
To shi yaro bai san ice i kwanta ɗin nan ba. Sannan idan abin nishaɗi yawa yaro yawa ya kai masa ka, nan ma yana gagara.
Haka ne.
In abin takaici na damuwa na bakin ciki ko wani abu yawa yaro yawa, nan ma gagara tana zo masa, saboda me? Bai san yadda zai iya sarrafa kansa ba. To kaga in ba a nakalci irin waɗannan ɗabi'a da halayya na yaro tun yana goyo, tun ana goye da shi, Sai i tashi ya zama mai mai gallabar wanda yake tare ya gallabi uwarsa, ya gallabi ubansa, ya gallabi yan uwansa.
Aka kalle su kamar ba matsala ba. Eh, zai tashi a haka. Ya gina akan wani Kwarai da gaske, tun ana Yan uwan shi ma. Kwarai da gaske.
Wani yaron zaka ga ya ci fa ya ƙoshi, an zuba masa a kwano, an zuba masa abinci a kwano da shi da yan uwansa.
Har maƙotansu.
Ya ci ya ƙoshi ya kai geji, amma saboda ya gini da wannan ɗabi'a ta gallaba, sai ya yi handama, ko i cinye naman wani.
Haka ne, ana yi.
Ko i wa wasu ilomace na gaban wani.
Eh, wani ma ya tofa yawo in ya ƙoshi.
Ko i cinye ga baki ɗaya, ko i janye kwano. Duk abubuwa ne wanda suke nuna ina alƙiblar ɗabi'a ta yaro take.
Tun yana ƙarami.
Tun yana ƙarami. Nan ake saita shi.
Kwarai da gaske.
To in ba a ɗauki magani, wannan su ne daga cikin magunguna da ake ɗauka tun a farko. Mun bari shu'uni na rayuwa ya cika mana kai, bare musamman mu iyayen yanzu.
Kwarai da gaske.
Waya ta salula, ana ta danne-dannen WhatsApp, Facebook, Instagram, ga.
Ana chatting.
Shi nan
da su suka sansani duk ina na
Misali, ana ci can ana ta danne dannen, an zarme a gulmace gulmace da ganin abin da duniya take ciki.
Da abin da ba shi ba ma.
Abin da bai dame ka ba, ba ka da ruwa, ba ki da ruwa, ba ki da tsaki da shi.
Wallahi haka.
Kin bari daga nan kina gani zaki kina zaune a matsayin ki na uwa, ai ba komai kike yi ba, amma duk inda kika shafe awa 2 kina latsa waya, gajiya za ta zo miki.
Dole.
Dole. Kuma gajiyar ba ta jiki ba ce, gajiyar ta ƙwaƙwalwa ce.
Kwarai da gaske.
Kwakwalwarki ta Don haka shine yaro zai zo ina yin wasu abubuwa a cikin gida tsakaninsa da 'yan uwansa, ke biki ankara ba, kuma biki tsawatar ba, kuma biki hukunci ba.
Kwarai da tafasa take.
Don haka ya tashi da wannan ɗabi'ar. Da iyaye ba haka ake yi ba. An kawo kwano, an zo an saka abinci, an ce kowa ya zauna, da farko ma za a ce gyara zaman ka.
Haka ne.
Na biyu za a ce baka yi bismillah ba.
Kwarai da gaske.
Na uku za a ce me yasa kai dafe.
Haka ne.
Na huɗu za a ce ci na gaban ka. Na biyar za a ce maka banda handama. Na biyar in ka gama za a ce banda gyatsa haka ga.
Eh, kawai ba lissafi.
Na shida za a ce in kun gama tsinci kwano. A tsince na ƙasa.
In ka koshi ka ce alhamdulillah.
Za a ce waye yau ike da aikin ɗauke kwano? Kun wanke hannu, ba ku yi godiya ga Allah ba, to ku tafi wasa.
Haka ne.
Saboda yaro ya ƙoshi, yana buƙatar kuma wani abin da zai yi Ba kamar babba ba.
ya motsa. Eh, ba kamar babba ba, ƙwarai da gaske.
Ba kamar na goye ba.
Gaskiya.
Na goye in ya ci ya ƙoshi to bacci ne.
Kwarai da gaske, haka ne.
Yaro wanda idata in ya ci ya ƙoshi to ayi wani abin da jiki zai motsa, saboda shi yana da energy. Sannan kuma su al'umma idan an ga abubuwa sun gagara, me ya kamata su yi? Gidan wane abubuwa sun ɗan Canja.
canja. Na rayuwa.
Na rayuwa ko kuma na tarbiyyar 'ya'ya.
Ya sami.
Ya za a yi ku shigo ciki? Magana ta gaskiya, akwai yadda wasu suke bujuro da gyara. Ka san shi gyara Yana da wuya, kuma siga siga ce.
yana da wuya fa. Kuma ya danganta da approach, ya danganta da yadda aka yi shi. Ai akwai diplomasiya a cikin gyaran kanshi. Kwarai da gaske.
Ba za ka taho dama da jin haushi, to ai abin da uwa ta gani a idonka shi ta hukunci da shi.
kamar wuta.
Ka taho fu kamar guguwa, ka zo za ka yi hukunci, to shi yaron da za ka yi wa hukuncin ta ya zai fahimce ka?
To ai shine ba zai fahimce ka ba, saboda a duk abin ya zo a cikin wani tsari irin na firgici.
Kamar dabba ce wadda ɗanta ya faɗa rami. At ta fara in ka zo za ka ba ta tallafi da taimako, me za ta yi maka? Sai ta yi maka hayaniya.
Haka ne.
Sai ta yi maka hayaniya.
Haka ne.
Sai a hankali ka bi ta a lallama, a hankali za ta fahimci cewa taimakonta za ka Za ta kauce ta baka guri, kai mata abin da ita ta san ba za ta iya yi wa kanta ba, shine ka ceto mata ɗanta.
Taimakonta za ka Kwarai da gaske. Eh, kuma sai ta baka dama.
Sanda ka ɗauko ɗan, ka ɗauko shi ka bata, ka ja gefe, har dabba da duk irin rashin sabo na dabba tana gane wanda ya bata taimako.
A ƙwarai da gaske.
Bare mutum.
Kwarai da gaske. To ai ita dabba, bari ki ji, ai a irin yadda Allah ya ba dabba, yanzu dubi kare. Yanzu kare, yanzu misali a ce, bari mu baki misali da gidan rediyon Pyramid FM da muke cikin zama. Akwai kare da aka yi a gidan, duk motar da take shigowa ya san me ita, ya san hon ɗinta. In ka kai na haushi, to ya ga bakon mutum, ya ga bakuwar mota a ciki. Hatta hon ɗin motar ɗan gida karen yana ganiya. To ai kin ga zaki ga dabba ma tana da irin fikirar da Allah ya bata, kuma tana jin maganar mai ita.
To don haka waɗanda suke da alhakin ba da tallafi na tarbiyya, ko 'yan uwan uwa ko 'yan uwan uba ko makota, dole mu gyara, mu san cewar akwai buƙatar laƙantar siga da yanayi na yin gyara ko nuna kuskure lokacin da ya faru.
Haka ne.
Ba za ka zo ka zo kuma ka dan ka ba da taimako shikenan, an fito daga masallaci kuma shikenan ka yau ka ga dan wani sai fa da na tsawatar masa. To yaya wanan zai ji daɗi bayan ka taimake shi kuma ka tafi kana terere da al'amarinsa a gari?
Eh, to kuma wannan kin ga abin ya shiga cikin wani yanayi, dama baka yi dan Allah ba, riya ta shigo cikin tafiya.
A kenan abin matsalar mai fuska biyu ce.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma shikenan, saboda kin je kin taimakawa wance, kin tsawatar wa budurwar yarta saboda kin ganta a gidan biki ta zage tana rawa gaban masu kalangu. Da kika tsawatar mata, kika zo kika gaya babu ta, kuma ran nan sai ta jiyo zancen a gidan kitso.
Eh. To kin ga
Ya za ta bakki ki kuma bawa yarta agaji na gyara?
Eh, ba za ta bari ba, saboda kin je kina talla da ita.
Ai duk abin da ba a yi shi dan Allah ba, DJ, to sai an gane ba a yi shi dan Allah ba. Yanzu maganar da ta sa muka ɗauko wannan maudu'in kafin mu karkare, akwai ƙalubale da yake tattare da hukuncin da ake sa ran za a yi wa waɗannan yara.
Daga ɓangaren gwamnati kenan da mahukunta.
Eh, kwarai da gaske. Ya kamata yaran nan da kansu ma sun yi confessing cewa sun aikata wannan laifi, kuma ba ko wasu laifuffuka ma da suka yi ikirarin cewa ana ta babar. Akwai wani case da ya faru a cikin Yola wanda yaron ya ce su suka yi. To kin ga abin da ake bukata daga bangaren gwamnati, a tabbatar da an yi abin da ake kira speedy trial, a yi shari'a ta cikin gaggawa.
Yanzu duk waɗannan abubuwan da suka faru fa, ga shi wanda ake zargin ma, musamman principal suspect, abu ne wanda a ƙasa da wata 5 duk suka faru.
Eh, a ƙasa da wata 5.
To yanzu wanda ya aikata irin wannan ta'annati a ƙasa da wata 5 yayi ya kuma yi.
Eh, me ake bukata? Me ake nema?
To yanzu ai wannan zance ya zama ruwan dare gama duniya. A bayyane ike, a buɗe aka yi shi.
A buɗe aka yi shi.
Kuma mugu da na da bara gurbi da yawa.
Kwarai kuwa.
Kunnuwa da yawa sun ji, wani ma ba mugun bane, to amma yanzu zuciyarsa za ta yi faɗi. I karɓi wannan a matsayin wata dabara misali, Allah ya kiyaye. Saboda me? Saboda ai ba a ga inda aka yi hukunci dan ya zama aya ko izina ga wasu ba.
Kwarai da gaske. To kuma babban abin da mutane za su sa rai a nan shine gaggauta hukunci da ɗaukar mataki na shari'a domin tsoratar da waɗanda za su yi tunanin aikata laifi makamancin wannan. Akwai talla ne?
Za mu je mu karɓi talla, idan muka dawo za mu yi hattama mu kuma karɓi batun hukunci da kuma dokoki na ƙasa da za su yi daidai da tsarin abin da al'umma take ciki. Kaga an bar gini turin tubali. Akwai dokoki na addini da suka tanadi hukunci wanda ya daidai da abubuwan da aka aikata. Akwai dokoki na ƙasa. To amma sai ka ga baki ɗaya mu an ban mu a batan bakatantan. Ba mu ga tsuntsu, ba mu ga tarko. Mu ba a cikin rurumar ɗan tsuntsayen gida ba, mu ba a cikin rurumar tsuntsayen dawa ba. Mu ba a bi dokokin addinin ba, dokokin ƙasar ma ba a bi su ba, a bi kadin su yadda ya kamata. To ina muka kama kanmu?
Gaskiya shine babban abun da za a duba. Kuma idan aka duba yanzu, na bibi social media, na ga irin post post da ake dora da yawa daga cikin ƙasar nan, an yi magana akan waɗannan bayan Allah guda bakwai da suka rasa rayukansu.
Sosai.
An yi kira da kakkausan murya, wanda mu ma za mu yi kiran kamar yadda za mu bi sahun waɗanda suke kiran a baya, na gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Malam Abba Kabir Yusuf. In a doro irin na shari'a an tabbatar da haddin na hukuncin kisa, tun da wannan kisan gilla ne, gwamna kada ya yi wata wata, ya rattaba signature ɗinsa, ya sanya hannu a kashe su. Wannan abun zai tanadan masa wata kima a tsakanin waɗanda ransu ya dugunzuma da ɓacin rai da baƙin ciki akan abun da ya faru. Ba dan komai ba, wanda yake tunanin irin wannan abun sai ce, "Ah, to ai a case ɗin wannan yaran da suka yi kisan gilla na mutane guda bakwai, gwamna bai wata wata ba, ya sanya ya rattaba hannunsa a kai. In dai kotu ta gama aikinta, gwamna kada ya hesitate shi abin da ya kamata yi, ko wajen Allah ya fita." Wannan ne zai saka tsoro ga wanda zai yi tunani, a mu yanzu muna da gwamnan da inda aka same ka a doron doka ka aikata ta'asa irin ta waɗannan yaran da suka aikata, ba za ka sha ba, ba inda za ka kai ma, za ka ɗanɗana mutuwa yadda suka ɗanɗana wasu. Wannan ba karamar kima ba ce a gurin mai girma gwamna. Allah sa ya ji, kuma da fatan zai yadda da wannan shawarwari da mutane suka miƙo ta ta social media daga duniya, ba ma Najeriya ba, a wajen Najeriya. Mu ma mun bi sahun ba da irin wannan shawara, ai hukuncin da ya dace a kan lokacin da ya dace. Kada a kalli wani primordial sentiment, wani bukata ta zuciya, ko don wani dalili a ce magana ta sha ruwa. No.